Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓarota TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna. To alhamdulillahi, mun yi alƙawari jiya cewa yau in Allah ya kai mu za mu kawo muku ci gaba yadda Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ɗan tashan Bauchi, ya ci gaba da zagina a tashar ta Isha FM. Kasancewar na zo na yi karatu, na bayyana abubuwan da na gani a cikin littattafansu. Ni ba ni na rubuta ba, ko ba Shehu Tijjani ya rubuta littafin ba, ba Shehu Ibrahim ba, ba wani ɗan ɗariƙa ba ne, Ibn Taymiyyah ne. Duk littattafan da na karanta littattafai ne wanda Ibn Taymiyyah ya rubuta da hannun shi. Na zo na karanta abin da na gani a cikin wannan littafi. To da ya zama babu yadda za a yi a kare, to sai Idris bayan na sauka ya kasa zuwa ya zo ya kare. Wanda ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan shigo shine Alkanawi, kamar yadda ne muku bayani. Sai kuma malamin Alkanawin shi Malam Kakisu, shi ma ya shigo ya ɗan taɓuka wani abu. To a ƙarshe dai Idris da ya ga ba zai iya karewa ba, to sai bayan na sauka ya taho yana ta ainihin zagina, yana ta faɗan munanan maganganu. Jiya na sa muku wani shashi daga ciki, to yau insha Allahu rabbi zan sanya muku ainihin ƙarashin zagin da ya yi min. To shi dai addini bai koyar da mu zagi ba. Mu ba zagi muka iya ba, ko ba shi muka koya ba, ko ba shi ne aikinmu ba. Duk da Allah ya ce wa man itada alaikum fatadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare mai misalin yadda ya ƙetare muku. To amma ba zagi ba ne aikinmu mu. Mu aikinmu shine mu koyar da al'umma. Wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahuna. Al'umma burinmu da ita mu kora ta zuwa halarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine mu koya wa al'umma addini. Ba wai raddi ba ne kawai aikinmu, a'a. In an duba channel ɗinmu za a ga muna karatu akan abin da ya shafi fiƙihu, yaya za mu koya ma al'umma su yi alwala, su yi sallah. Sannan muna karatu akan nahawu, ta yadda za a gyara ƙa'idar larabci, yadda za a iya larabci a karanta littafi ba tare da ainihin kurakurai ba. Sannan har ila yau a ainihin tashanmu za ka samu muna karatu na hadisi, sannan za ka samu muna karatu na siran manzon Allah, ma'ana tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai shagaltuwanmu ba ne mu zo mu yi ta ɗauko aibin al'umma muna faɗa. To amma fa mutumin da yake nema ya ainihin fitar da kai daga daular musulunci, ko ya zagi iyayenka, ko ya zagi malamanka, in ka zo ka ba su kariya, wannan kuma ba laifi ba ne. Allah ne ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allahi war rasuli. In kun yi jayayya akan wani abu, to ku mai da shi ga Allah, ga manzon Allah, ma'ana Qur'ani da hadisi. To da wannan ne muke ƙoƙari mu ga mun yi difa'i akan iyayenmu da malamanmu, kamar yadda su Wahabiyawa suke ƙoƙari su ga sun canza mu daga kan ainihin matafiya irin ta iyayenmu. Saboda haka abubuwan da muka tattauna a kansu abubuwa ne guda bakwai. Kuma daga ciki akwai cewa Ibn Taymiyyah ya ga Allah a cikin littafinsu Al-Uqudud Durriya: wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati. Ina tahaddi ga kowane bawahabi na duniya, dan Allah ka zo ka kare wannan abin da ke cikin littafin ku cewa Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya saba ma aƙida ta musulunci. Muka ce ba za mu aƙidar wahabiyanci ba, ba za mu ba aƙidar Ibn Taymiyyah ba, domin ba aƙida ba ce ta musulunci. Gashi nan an rubuta a cikin littafin ɗalibansa: wa ayanta mawjudan, Ibn Taymiyyah ka ga samamme, ta'ala sifatuhu, wanda siffofinsa suka ɗauka, Allah kenan, wa shahada mahbuban, ka ga Annabi Muhammadu, bi ainil basirati, da idanu na basira. To mun yi kira ga ainihin wahabiyawa, wannan ainihin kwaɓar da muka gani a cikin littafin su, su zo su kare, to sun kasa karewa. Shine abubuwan da muka zo muka tattauna. Sai kuma ba mu da ja akan cewa ana iya ganin Allah a mafarki. Ko ni matata lallai ilalla ba sau ɗaya ba sau biyu ba ta sha ganin Allah a mafarki. Ina da wani ɗalibi ma, shi ma ya sha ganin Allah a mafarki. Ni ma kazalika Na sha ganin Allah a cikin mafarki, za a ce gashi kiyama ta tashi kuma ainihin na ga Allah. To amma su Wahabiyawa na yi tahaddi a kansu, na ce musu tunda Ibn Taimiyya ya kawo a cikin littafinsa Minhajus Sunna cewa inna Ahmad bin Hanbali ra'a rabbahu aksar min mi'ati marratin fin nawm, lalle Ahmad dan Hanbali ya ga ubangijinsa. Shi Ahmad dan Hanbali malamin Ibn Taimiyya ne, ya ga ubangijinsa fiye da sau 100 a cikin bacci. To tambayar da nake ma ɗaliban Ibn Taimiyya, ya kamata Ibn Taimiyya ya rubuta mana, ya mana bayani yaya kalan Allah yake. Wannan shine abin da muke so mu ji daga gare su. Dama mu ba ma musu, su ne masu musu. To tunda an ga Allah, to muna so su kasance su siffanta mana yadda siffan Allah take. Saboda hakan nan wannan shine tahaddin da ne wa ainihin almajiran Ibn Taimiyya. Ba abin da ya rage kuma sai aka dawo ana zage-zage, ana ainihin maganganu waɗanda bai kamata a rinka jin su daga bakin wai wanda aka ce malami ba ne. Saboda haka zan sanya muku yadda ainihin muka ci gaba da kayawa da shi wannan bawan Allah, ma'ana Idris kenan, akan zagin da ya zo bayan na tashi ya zo yana ta yi. Zan sanya muku ku ci gaba daga inda muka tsaya insha Allahu rabbi, kamar yadda muka fara sanya muku jiya.
Ka san dalili? A Hausawa wanda muka ɗauka ba ma kwata-kwata ni ban yadda yana da hankali ba, balle in saurare shi. Saboda haka kar ya sake kiran sunana. Wallahi ban yadda yana da hankali ba, balle in saurare shi.
Yanzu ni na
Balle ma har wai ce zan masa tam. Kaga wannan shiri da yayi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba saurara ba. Magana ta ƙarshe kawai na ji aka ce ya ambaci sunana, amma wallahi inda dai shiri sau 1000 a shafin ka ba zan saurare shi ba, dan ban ma yadda mai hankali ba ne. Kwata-kwata ban yadda da hankalinsa ba. Saboda nan in ka bar shi ya ci mun mutunci, to kai ne. In ya zage ni, kai ne.
Na yarda.
Ka ji abin da na faɗa? Don Allah kar ya sake zuwa shafin kai ambaci sunana. Na gaya maka wallahi tallahi, ko a YouTube ko a Facebook, in na ga mai baro ta ne tsallakawa nake, ba ni da ma lokacin sauraron sa, dan mai yadda mai hankali ba ne kwata kwata tukunna. Wannan shine gaskiyar magana, abin da yasa na bugo in gaya maka.
Na yarda.
Yawwa.
Na yarda. Na yarda.
Ka yarda da wannan?
Eh, na yarda.
To shi to shi kenan.
Wallahi na Na yarda, amma Ina so ka fahimta kiran sunan kan da ya yi, ya ce yana so ku bugo.
To alhamdulillah.
Yau ya fito.
In bugo in ce wa me?
A ku bugo ku
Wanda bai da hankali in bugo in ce me? Mutumin da ban saurare shi ba, ban yadda da hankalinsa ba, ban yadda da nutsuwarsa ba, in bugo in ce me? In bata wa kaina lokaci? Alkanawi ma bata wa kansa lokaci yake, kaki su ma bata wa kansa lokaci yake, suna bata wa kansu lokaci ne. Shi ba komai faɗa yake yi, ba ruwansa. In aya ce ta dace, ba ta dace ba, in kai za ka iya faɗa magana ma ga ta ta tabbata ce ƙarya ne, kawai ya wuce abunsa, kuma wani ka saurare shi. A da Allah, in za su yi haniyansu da Alkanawi, da Allah daina ambata sunana don Allah. Wannan ka gaya masa kar ya zo shafin ka. Ya san shafin da yake zuwa, na san shafin, ya je ta ya zage ni, ba ruwana da shi. Na san shafin da yake kunduma mu a sharma duk na sani, ba ruwana da shi, ba na sauraron sa. Don Allah, shafin ka yana da mutunci, masu mutunci suna zuwa shafin. Don Allah kar ka bari ya zo ya ambaci sunana. In zai hayaniya sai dai tai, ni ba na saurare shi ba.
Tun da abin
Yawa, don na gaya maka ban yadda da kwakwalwarsa ba, ban yadda da hankalinsa ba ma tukunna, balle ma saurari wani abu na addini a wurinsa. Ka san ai malamai sun ce ba ɗaukan ilimi a wajen wawa, ba ɗaukan addini wajen wawa. To ban yadda da hankalinsa ba, in ɗauki me da ɗauka jikinsa? Saboda kana don Allah kar ya zo shafin ki ambaci sunana. Yana farawa ka sauke shi, ya je ta yin da yake zagin ya zagin sa. Wallahi ba da lokacin sauraron irin waɗannan, ba da wannan lokacin, wallahi ba da wannan lokacin.
To.
Wannan shine gaskiyar magana.
Duniya sun ji. Duniya sun ji kuma.
To alhamdulillah, to duniya su zama shaida, duniya su zama shaida. Yawa, ba ruwana da shi, ba ruwana da shi. Wallahi ban yadda da hankalinsa ba, balle saurari wani abu tare da shi. Wallahi ban yadda da hankalinsa ba. Ya daina ambata sunana, ya yi karatun sa ya tafi. Kuma shi kaki su ma, in banda kaki su ma da shi ma da abin nan, kai ne kace maka tambaya akan uqudun durriya, ka masa bayani, ka masa bayani, ko sai koma majmu'ul fatawa. Tun da ai uqudun durriya ba kai kace ai mukabala kai ba, har kana so, to ga wani ya ce ka mun tambaya kai kuma ka tsallaka ka je majmu'ul fatawa, ka zo kana karanto magana aljinu. Shi kaki su kaga ya bata wa kansa lokaci.
To, ina so ka sani Kai ɗan tashan Bauchi, a lokacin da Kakisu ya zo ya magana akan Al'uqudud Durriya, da farko ya fito ne irin shi ya buga ƙirji zai iya kare duk abubuwan da ke cikin Uqudud Durriya. Da ne niyyar in kawo mai abubuwan domin ya kare, sai yake ƙoƙari kuma ya barantar da Uqudud Durriya da ainihin ma'ana, sai yake ƙoƙari ya kauce ya ce Uqudud Durriya ba littafi ba ne ingantacce a cikin littattafansu. Abin da ya niyyar kenan. To tun da ya na ga ya fara wannan kauce-kaucen, in ma na ɗauko mai abubuwa kamar yadda sauran Wahabiyawa suke yi, za su iya kaucewa. In sun ga dama ma littafin na ɗalibin Ibn Taymiya ne, in sun ga dama ma za su ce ai wani sufi ne ya littafin, saboda abubuwan da ke cikin littafin kafirci ne, ya saba ma aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. To da ya ƙoƙari ya ga ya kauce, da nake na gane inda zai fuskanta, sai na ce to shikenan, idan a cikin Uqudud Durriya za ka iya kauce ma waɗansu maganganu, to bari in ɗauko maka maganan Ibn Taymiya. Dalili kenan da yasa na tsallake, sai na je na ɗauko ainihin Majmu'ul Fatawa. A cikin Majmu'ul Fatawa sai na ce to malamin ku Ibn Taymiya ya faɗa da kanshi cewa yana mu'amala da aljanu, yana magana da su, yana mu'amala da su, kuma ya inganta ma ka aiki aljanu su je su ɗebo maka kuɗi a wani wuri. In ji Ibn Taymiya wallahi, irin kaman kuɗi a banki ko EFCC sun ƙwace wani gida akwai kuɗi a ciki. Ibn Taymiya ya ce akwai yadda ake amfani da aljanu a sa su su je su ɗebo kuɗi. To ka kamar yadda Wahabiyawa suka haɗa wani littafi daga nan Zamfara Jos, wai dan su ɓata Shehu Tijjani, suka ce wai Shehu Tijjani yana buga kuɗi na bogi. Wannan littafin ƙarya ne, ɗan Najeriya ne ma ya rubuta shi. Ni ban ma taɓa san da littafin ba sai ranar da muka yi fira a Isha FM. A ƙarshe sai ga abokina Sahabi Assankawi ya kira ya karanta littafin, ya ce abin da malamin ya faɗa cewa ya yi wannan littafin ne saboda ya ainihin koya ma 'yan Tijjaniya hankali, ya yi ma Shehu Tijjani ƙarya saboda me? Saboda ya ba 'yan Tijjaniya haushi. Ashe Wahabiyawa su suke yin littafi na ƙarya don su kare aƙidarsu. Mu kuma Ahlus Sunna Sufiya ba ma yin littafi na ƙarya domin mu kare menene aƙidarmu. To wannan shine abin da ya faru. Duk da haka kuma Kakisu sai ya ƙoƙari ya tabbatar da aljanu. Sai na ce mai to ai ku ne a ƙa'idar ku idan aka ce mutum yana mu'amala da aljanu to sai ku ce boka ne. To in dai Ibn Taymiya na mu'amala da nan da aljanu, kuma ya ba da dama ma a je aljanu za su iya zuwa su je su ɗebo kuɗi su kawo mutum, to Ibn Taymiya shine asalin cikakken ɗan 419 wanda ya koyar da 419 cewa akwai wasu kuɗi a wani wuri za a sa aljanu su ɗebo. Wallahi tallahi a cikin littafin Ibn Taymiya aka koya wannan, yana nan kuma na karanto musu. Har shi Muhammadu Mai Sha FM abubuwan da na zo da su karatu ya ce bai taɓa ji ba a bakin 'yan ɗariƙa, sannan bai taɓa ji ba a bakin 'yan izala. Na ce bai ɓarotan kenan. Ai abubuwan da zan binciko in ci gaba da tona ma Wahabiyawa asiri, wallahi ba taɓa jin su ba a duniya, kuma babu sharri babu ƙage a cikin littattafansu nake ɗebowa. Mu ci gaba da sauraron shi.
Kai kace kana son Uqudud Durriya, har kana cewa shine ma ya kamata ma a yi muƙabala. Ko ba ai na kira ko da na kira waya ya mun bayani duka, ko da na kira waya nace da gaske ne wani wai ya ambace ni. Na kira wani a waya yake ce eh haka ne, har ma ai kaki.
To ka jin banda ƙarya irin na Idris ɗan tashan Bauchi, duk wa'innan labaran a waya aka bashi. In ba bi na yayi saurara ba, ta ya za ya iya kawo duk abubuwan da muka yi a ciki? Amma ya rantse ya kuma ya rantse bai saurare ni ba. Kuma yadda yake ba da wannan labarin a lokacin ana kan program ɗin, yaushe duk aka bashi labarin har ya zo ya yi wannan maganar? Kaga ya tabbatar da cewa bai san muhimmancin rantsuwa ba. Sannan ba a san mutum mai yawan rantsuwa. Magana ɗaya baya yi wannan malamin sai ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya rantse. Ba a san mutum ko kana da gaskiya ba a san ka rinka yawan rantsuwa. Mai yawan rantsuwa ana gane maƙaryaci ne. To saboda haka Idris ɗan tashan Bauchi, ƙaryarka ta bayyana. Kai dai ka daina yin zagi, duk karatunka sai kai zagi. Ina da karatuttukan ka da kai zagi wallahi sun kai guda 20. Karatuttuka wanda zagi ne a cikin su, irin zagin da maguzawa suke, irin zagin kake, wallahi sun kai guda 20. Amma insha Allah zan samu al'umma kuma su ji nan gaba karatuttuka wanda kake zagi don ubanka, zan ci ubanka ko kaza, irin wannan zagin da kake yi ina da su sun kai guda 20. Malami ba a san shi da haka ba. Ku ci gaba da sauraron shi.
Ma ya shiga ga abin da ya faɗa.
Haka.
Suna Uqudud Durriya, sun koma Majmu'ul Fatawa na shi da yake cewa kuma a yi muƙabala a Uqudud Durriya har shi da fara gabatarwa ma kafin Jawharatul Kamali, kuma makakikin ya masa bayani, kuma ya tsallaka je Majmu'ul Fatawa, ko shi kakikin ya bi shi. Kaga yana neman su zama ɗaya, kakikin su kuma ya bi su can, suka je suna magana wa aljanu. Allah sauwaka. Saboda haka don Allah ka gaya masa, in ya zo shafi da kai ambaci sunana.
Shi.
In ya fara ambata ka sauke shi. Shi ne babi na adalci. Tunda ni ba zan saurare shi ba.
Kenan.
Yawa, ba zan saurare shi, wallahi ban taɓa sauraron sa na minti 3 a rayuwana. Saboda na gaya maka dare ban yarda da hankalinsa ba.
Shi kenan.
Ai ya kamata yanzu ni a matsayina in san wa ya kamata in saurara. Ya kamata ni yanzu a matsayina, a shekaruna ya kamata. Yawa.
Kuma Kuma fannin ku ne na dawa.
Allah ya sauwaka. Fannin mu ne na dawa, mun san wanda ya kamata mu saurara, mun san wanda ba saurara sa ma ɓata lokaci ne. Saurara sa ma rikita al'umma ne.
Gaskiya.
Yawa. Sauraron sa da kamata tambaya ce ba da amsa wani abu daban. Kuma Malam Muhammad, kaga na yi muku gyara, ina jin gyara nan ba ku ɗauka ba. Shine cewa wai yan bidiya idan suka zo shafin ku, wai aka musu tambaya su ce wasu ma za su yi tambaya. Ya za a kai karatu kuma ka ce wanda ya zo yana neman ƙarin bayani, yana neman fahimta, ko a wurin da bai gane ba yana so ya gane, ko yana so kalubalantar ka ne, kai kuma sai ka ce kana so ka kirkiro tambaya kai masa. Wannan wani irin gazawa ne? Malam Muhammad, na gaya maka wannan, ka daina yadda da wannan, ka daina yadda da wannan.
Dokta, baka ji shirin nan ba, ni na ce masa malam bai yi wa ya maka yi karatu a maka tambaya ka ce za ka yi tambaya. Na gaya, na faɗi, duniya sun ji.
Ok, ka san ce maka ni ban saurara ba. Ok, to sorry, ban saurara ba. Yawwa.
Na ce malam bai yi wa ka yi karatu a zo ana maka tambaya ka ce ke ma za ka yi tambaya, wannan bai yi yayi. Na gaya masa shi.
To in gaskiya ne, gaskiya ne. A to ni ban saurara ba. Wallahi in dai karatu sau 1000 a shafin nan, wallahi ni ko shafin ma ba zan zo ba. Ko shafin ba zan zo ba, inda shi zai yi, wallahi ba zan zo ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Lokacin da malam Baro take karatu, mutane na rubuta, ka duba comment, wai to dokta ya zo yi maganin ka. Wani su ce kaza.
Ni na zo, ni in zo a kai kai kai, haba haba. Ai ni na kan zo wanda za a karu ne a fahimta, wanda na ga mai yiwuwa yana da ɗan dama dama za a fahimci wani abu tare da shi. Mai yiwuwa in ya ga gaskiya zai karɓe ta, ko kuma ka tambaye shi abin da bai sani ba zai ce bai sani ba, ko kuma ka tambaye shi akan wani abu zai ƙoƙari baka hujja akan abin da ka tambaye shi. Amma wanda in ka tambaye shi wani abu can zai je kawo maka, kuma shi ɗauka haka ne, ko ka yadda ko baka yadda ba ruwansa, kuma magana ta zo bakin sa duk zai ɓaro ta, kuma wannan ka ce na kamata lokaci akan da ya ba da abun yi kenan.
Dokta, kana gudu a baro ta kenan.
To zai baro ta mana, zai baro ta. Na ce maka a Hausawa in ka ja cewa da baro ta, to wai bi ma'ana kowace magana ta iya fito a bakin sa shi bai ta dame shi ba, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ko akwai hankali a ciki ko ba hankali, zai baro ta. Ai shi ne barowa, ko me zai iya faɗa bakin sa. To wannan kuma kace za ka yi magana addini da shi, wanda mutum takensa ne ko mai baro ta, takensa mai baro ta shi ne mai cin gota, ko daidai ko ba daidai ba zai ci gota, kuma daga saurare shi. A kai ba ilimin addini ai ba wasa ba ne. A kai kai kai, ilimin addini yana da ka'ida, akwai waɗanda ake sauraron su. Yawa, wasu sauraron su bata lokaci ne, likita ma sauraro. Yanzu wanda ya shigo ɗin nan kafin na shigo ɗin nan, ai ya ce da kaki su ne ya shigo ma ya dan fanci wani abu, amma ya ce wannan duk abin da ya kawai shi bai ma gane ma me yake yi ba.
Haka.
Buruntu ne kawai, barota ne. To kuma shi wannan ne saurare shi? A kai da Allah Muhammad, Malam Muhammad, ka mutunta shafin kan nan.
Na ji.
Yawa, ka san wanda suke zuwa shafi masu hankali, masu nutsuwa, ba masu barota ba, su ya kamata ka bari ka ba su dama. Ni ba nan ce ka kar ka ba shi dama ba, amma kar kira sunana kawai shi kenan. Kana da dama, mai hankali da mara hankali ka ba shi dama, safihi da ba safihi ka ba shi dama, amma dai a mutunta shafin.
Shi kenan.
Yawa, a mutunta shafin. Allah dai da kiran sunana, in dai wanda ya zo yana program da Allah kada kira sunana. Akwai inda yake zagi can ya je kai, suna da mahaifiya, suna da mama, ya je can wajen mama sai ta zagi. Tun da wannan shafin ai ba na zuwa balle na ɓaci, amma tun da ina zuwa nan, to kar ya zo na ya ambaci sunana. Inda ya shiri sau 1000, wallahi ba dan bugo ba, ba kuma nan ma saurare shi ba, sau 1000 in zai yi. Saboda na ga maka ni ban yarda da hankalinsa ba. Yawwa, ban yarda da hankali ba ne, gaskiyar magana. Yawwa, shine. Salamu alaikum, ka tashi lafiya.
Wai ka ji wanda mutane suke ganin ba su yarda da hankalin shi ba, wai shi ne yake cewa bai yarda da hankalin wani ba. Mutumin da mutane suna kokonto, hatta ƴan uwan nashi ma Wahabiyawa suna tabbatar mai da rashin hankali, saboda abubuwan da yake na rashin hankali ne da rashin tunani. Wai amma shi ne yake ƙoƙarin kora hankali ga wani. Saboda haka abin da dai muka gane kawai shine Ya ji tsoro ya kasa shigowa ya zo ya amsa tahaddin da ne musu. Daga baya ya biyo baya ya zo yana borin kunya. Saboda haka lallai ilalla Idris ɗan tashan Bauchi, ka girmama kanka. Lalle ka ba Wahabiyawa kunya. Na zo na yi program a shafin ku, ka kasa zuwa ka kare, sai bayan na sauka ka zo kana ta borin kunya. Saboda haka wannan shine ƙarshen yadda muka yi da Idris Attashawi. Sai na zo muku da kuma insha Allah yadda muka yi da Malam Kakisu nan gaba kaɗan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.